Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ne nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu zai tattauna ne kan batu na wato rashin zaman lafiya da ake samu a Plateau ta Tsakiya, wato musamman yankin ƙaramar hukumar Mangu da kuma ƙaramar hukumar Bokkos, wani lokaci kuma da ƙaramar hukumar Barikin Ladi, yankin da ya yi ƙaurin suna musamman ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos wajen zaman lafiya a nan jihar, wanda wasu ma suke ganin yankin a matsayin kamar tudun na tsira a jihar Plateau a baya, inda sauran guraren da ake samun hatsaniya musamman nan Plateau ta Arewa, musamman ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ƙaramar hukumar Jos ta Kudu da ma Bassa da wasu yankuna, a halin da ake ciki yanzu kusan shekaru da dama an samu kwanciyar hankali, sai kwatsam rikicin kuma tun ƙarshen 2021 ya ɓulle a can ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos, wanda a cikin 2022, a ƙarshen 2022 aka fara samun hatsaniya, inda a shekarar 2023 jami'an tsaro da taimakon wato ƙungiyoyi da dama an ɗan samu sassauci a yankin, inda a watan Disamba 2023 abin ya ƙara tsamari, wanda zuwa shekarar nan ta 2024 aka dinga samun tashin tashina a gurin, aka dinga samun rashin zaman lafiya, wanda an zo an ɗan samu kwanciyar hankali a yankin, amma a ɗan baya-bayan nan makonni 2 da makon da ya wuce da wannan makon an zo ana ɗan samun wasu hare-hare a yankin. Yau shirin namu ya samu baƙuncin jami'in ba da agaji na hukumar Red Cross Society a nan Najeriya, wato Malam Nuruddin Hussaini Magaji. Malam Nura, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin namu.
Jama'a barkanmu da yau.
To Malam Nura, ka ji batun da yau in Allah ya yarda shirin namu zai duba batutuwa da dama da suka haɗa da giɓin da aka samu wajen zaman lafiya a gurin da yake haifar da wannan rashin lafiya zaman lafiya. Za mu duba batun illolin da shi kanshi rikicin ke haifarwa, musamman abin da ya shafi lalata tunani na matasa da ma ƙananan yara da ma kuma makomar matasa ko makomar yankin a nan gaba. Da farko bari mu fara da ko za ka mana shimfiɗa game da abubuwan da ke faruwa a yankin Bokkos da Mangu, tunda wuri ne da kuke zuwa kuke aikace-aikace a yankin.
To jama'a barkanmu da yau. Kamar yadda yake faruwa kuma aka tambaya, so a kwanakin nan duk mai sauraron labarai yana da bayanai akan rikice-rikice da suke faruwa a jihar Plateau, musamman a ƙaramar hukumar Bokkos, Mangu da kuma wani ɗan ɓangaren yankuna na Barikin Ladi. Wa'innan rikicin suna tada hankalin mutane, ana samun raunuka, ana samun rashin rayuka, ana samun kuma gidaje da kayayyakin al'umma ana lalata su da sauransu, wanda abu ne yake yana gudana tun za mu ce kamar watan Yuli na shekarar da ta wuce, kusan yanzu wata 10 zuwa wata 11 kenan abubuwan na faruwa, wanda akwai dalilai da yawa da suka jawo waɗannan abubuwa suke faruwa. An sami mata da ƙananan yara waɗanda yanzu suna nan a cikin sansani na ‘yan gudun hijira a duka ƙananan hukumomin nan, kuma an samu cewa suna cikin wani yanayi na ƙunci, yanayi na a taimaka musu sabida rashin ‘yan uwansu da suka yi a wannan rigingimun da yake faruwa, rashin muhalli, rashin sana'a ko kuma gona da za ka je kai gona, yanzu an barka kawai kana zaune ne a wani abin da ake cewa temporary gini kamar makaranta da sauransu. To mutane dai suna nan gaskiya cikin wani yanayi, kuma yawanci ƙauyukan da wannan abin ya faru sun zama kufayi, ba kowa ma a cikin ƙauyukan sabida yanayin in ma ka koma kana ganin gobe ma haka za ta faru, jibi ma haka ta faru. So kuma jami'an tsaro suna ƙoƙari wajen su taimaka wajen kawo da zaman lafiya, shawo kan al'amuran tashin hankali da yake faruwa a wurin.
Shawo kan
A ɓangaren gwamnati za mu ce su ma suna yin ƙoƙari wajen nasu da kuma sauran ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa, na duniya da kuma namu na Najeriya wajen taimakawa mutane a inda ya kamata.
Na Malam Nura, kamar yadda a gabatar da shirin nake na ba da misali da ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos, yanki ne mai arziki.
Yanki ne da ake da zaman lafiya sosai, wanda in ban manta ba akwai al'umma da dama da suka bar ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a baya suka koma ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos da zama saboda yadda gurin yake da zaman lafiya. Suna da haɗin kai da fahimtar juna, akwai addinai mabambanta da ƙabilu mabambanta, amma duk da haka sun haɗa kansu suna zaune lafiya. Wani gibi aka samu, ko kuma a fahimtar ku tunda kuna shiga ayyuka gurin, wani gibi aka samu da ya haifar da wannan hatsaniya a wannan yanki?
To, gibi da aka samu da yake janyo rikici a wurare da wuraren da ya faru da kuma sauran wurare suna da yawa. Ba ka iya ciro zance abu ɗaya ka ce shi ne yake jawo wa'innan rigingimun, domin su rigingimun nan za ka ga suna faruwa in ana a nan wurin da ana zancen ƙaramar hukumar Bassa ne, sai a yi nan, sai kuma ka ga an koma a Bokkos, sai ka ga ya koma wani wuri. Haka a sauran jihohi irin su jihohin Katsina da Sokoto. Akwai dalilai da dama da suke yi waɗanda su masana rikice-rikice da yake faruwa na al'umma suna iya kawowa. Amma za mu iya ɗaukan wasu gaɓoɓi muhimmai waɗanda suke jawo rikicin nan. Misali, abu na farko shine talauci. Talauci yana daga babban abin da yake jawowa. Wani yana iya tambaya yaya talauci zai jawo haka? Talauci shine ba wai ka rasa kuɗi a aljihunka ba. Akwai abubuwan more rayuwa wanda idan kowa yana da su yana cikin jin daɗi, za ka gani cewa ba za a samu wannan matsalan ba. Misali, mu ɗauki su filayen noma da filayen kiwo da sauransu. Za mu iya cewa a wannan zamani muna cikin talaucin waɗannan abubuwan wanda shi ne yake jawowa. Idan al'ummarmu da a ƙasar Najeriya ba mu fi miliyan 20 zuwa 30 ba a shekaru 30 da suka wuce, yanzu fa ana tsammanin mun wuce mutane miliyan 100. To ka ga gonar da ake shukawa a da ya kamata ta ninka kenan sau wurin 10. Ruwan da ake sha ya kamata ya ninka, dabbobin da ake ci ya kamata su ninka. To dole ne zai zamana cewa yawan mutane zai zama cewa waɗannan abubuwan more rayuwa da ake da shi da wanda gwamnati ta kawo da wanda da ake da shi ya yi ƙaranci. Abun nan ya jawo cewa filayen noma da ake da da su fa yanzu sun yi ƙaranta. Daji ake ƙara shiga inda da ba a taɓawa ma ana nomawa. Inda dabba take iya zuwa ta sha ruwa ta wuce da ba wanda ya damu ma bai samu da ita ba, yanzu nan wurin ma an yi. Shi kuma mai dabban inda ruwa a wurin shi ma zai ce dole shi sai ya je ya wuce, ko da gonan waye ma sai ya je ya kai dabbobin shi sun sha ruwa, wanda zai taka gona, zai lalata gona, zai yi ɓarna, kuma wanda zai jawo rikici tsakanin shi da waɗannan manoma. A da akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin manoma da makiyaya, wanda za ka ga har ana son makiyayi in ya shiga gonanka suka yi fitsari suka yi bayan gari, shanun ya zama taki da zai sa gonanka ta yi albarka. To amma zamani ya zo da sauye-sauye da yawa wanda cewa irin rayuwan da muka yi a da ɗin nan sai ya zamana cewa a yanzu ba za a yi ta ba. To ka ga an samu canji na in da za a yi wannan abun, yanzu kuma abun ya riga ya canja sabida ƙarancin filayen noman, yawan mutane da suka yi yawa da sauransu. So akwai talauci irin waɗannan abubuwan na yawan mutane da muke da shi a duniyan yanzu ya yi yawa. Abu na uku wanda yake babban abu, za mu ji ana cewa ɗumamar yanayi ko canjin yanayi, wanda a turanci ake cewa climate change ko global warming. Wannan climate change ɗin, canjin yanayi, ya jawo abubuwa sun canja na ita kanta yadda duniyan take. Ciyawa da da ake samunta da yawa yanzu ta ragu. Bishiyoyi da ake samun su da yawa sun ragu. Da akwai bishiyoyi da yawa, yanzu akwai yanayin ya canja. Na biyu, aiki na ɗan adam, mutane sun yi yawa da suna zuwa waɗannan bishiyoyin suna sassare su. Ka ga in da ya yi yawa har ma ya lalace dabba za ta je ta ci ba wanda ya damu da ita, to yanzu mutane ma suna so. To wannan ɗumamar yanayi ya sa kuma rafuka da yawa sun ƙaƙƙafe inda ma dabbobi za su samu su sha ruwa wadda ba sai sun shigo cikin mutane ba.
Mutane ba.
To wannan ma yana daga dalili. Sai abu na ƙarshe shine yanayin yanzu crime, wato laifuka. Masu yin laifi sun yi yawa. Akwai mutanen da masu laifi za su je ne su ka yi yanzu yanda da in kai gona ka bar abu ka ajiye shi har ya yi kwanaki shine kamar rumbun ka ma randa ka ga dama ka ɗebe. Yanzu fa sai dai ka zo ka ga babu komai. Su irin su riɗi da ake gani yana da tsada ɗin nan haka da sauransu, su dankali, in ka bar shi a gona yanda ake yin da kafin ka zo ka ɗebe, yau ka girbe, Sai ka ce akwai ranar da za ka zo a haɗa gaba ɗaya da mota a ɗebe, wallahi za ka zo ka tarar babu komai. Haka su kansu dabbobin shanun, akwai ɓarayin shanu wanda in suka gani, suka ga ƙaramin yaro ne ko suka ganka laga-laga, suna iya far maka har su kashe ka, su ɗauke wa'innan shanun su gudu da su. To duk wa'innan dalilai ne wanda suke jawowa. Za ka gani daga wuri zuwa wuri abubuwa ne daban-daban da suke faruwa, kuma suna faruwa cikin sauri, kuma suna faruwa a wurare daban-daban, wa'inda su ne suke jawo rikiciccika da ake faruwa yanzu a garuruwa da dama. Kuma abin yana faffantsama jihohi, yanzu ba wai jihar Plateau ake zance ba. Irin rigimar nan ita take faruwa a jihar Benue, ita ce take faruwa a jihar Kaduna, ita ce take faruwa a jihar Nasarawa. To za ka ga abin yana kai yana kawowa, abubuwa ne da yawa dai da suke faruwa wa'inda suke jawo wa'innan abubuwan suke faruwa na rikice-rikice.
Na'am, Malam Nura, ka lissafo abubuwa wanda a zahiri mu duk muna ganin su, amma ba lallai ne ɗan adam ya iya tunanin su za su haifar da rikici ba. Ta ɓangaren al'umma, me yake janyowa har su wannan ta zama sanadin da za a ya zama rikici? Misali, ka yi maganar yawan mu da ƙarancin filaye, in manomi ne ƙarancin inda zai yi kiwonsa, in inda zai noma, in makiyayi ne ƙarancin guraren da zai kewaya da dabbobinsa. Shin al'umma akwai rashin wayewa ne da fahimta, ko kuma me yake haifar da wannan?
Sosai ma kuwa. Akwai rashin wayewa a haka. Yanzu muna cewa kamar yanzu ilimi ya fi yawa a kan da, mutane sun fi wayewa a kan da, sabida yanayin rayuwa na su ita waya da ake da ita, talabijin da sauransu, abubuwan more rayuwa da suka yi. Amma kuma a duk da hakan da yake faruwa, idan ka shiga cikin ƙauyuka za ka gane yanzu ana wani yanayi na jahilci da rashin wayewa na me rayuwa take ciki, sabida tsadar da shi kanshi ilimin ya yi. Da kama mutum ake a kai shi makarantan kyauta ma, amma yanzu ya zama wani yanayi wanda ita kanta makarantar ta yi tsada. Mutane ba sa iya zuwa makarantan, so ba sa iya yin ilimi, to suna hukunci da hukuncin da suka ga ya dace su su yi. In an ɓata ma rai, ba za ka iya haƙuri ba, ba za ka iya jurewa ba, ba za ka iya zuwa ko wajen jami'an tsaro a je a sasanta abu har a gane. Dole a rayuwa akwai rashin jituwa da zai faru tsakanin manoma da makiyaya ko kuma tsakanin al'umma zuwa al'umma. Amma dai ala kulli halin a da akwai shugabanni. Shugabanni su ne suke tsayawa su ga cewa sun sasanta wa'innan abubuwan. To mutanen yanzu da ake da su, mutanen sun raina shugabanci. Yanzu ba wani zancen kai mai unguwa ko sarki, sabida ana ganin ilimin boko ya zo, za su kutuntuma ma ashar ma su gani cewa ko kai waye, ai dokar ƙasa ma bata taɓa magana akan wani wai ko kai sarki ne ko kai mai unguwa ba, kai ɗin banza wofi, su za su iya hukunci da kansu. Wannan rashin shugabanci daga al'umma sai ya sa kowa yana zama irin abin da da Turanci ake cewa on his own. Kowa zaman tashi ta fishe shi, kowa yana zaman kanshi.
Zaman kansa.
To kuma akwai ɗan yanayi na siyasa da muka koma, wanda su kansu 'yan siyasa suna amfani da wannan daman wajen tunzura mutane, sai ka ga cewa an fassara abin ta wata hanya, an nuna maka cewa kamar wannan al'umma kaza tana cutar ka, ko wannan al'umma tana nema ta shafe ka, ko tana nema ta yi kaza kaza.
Wato ɓata gari kenan daga cikin 'yan siyasa.
Yauwa, so wasu ɓata garin 'yan siyasa, to domin su samu mulki suna iya su ɓata wasu don a kawo abin dai a ga ba yanayi ake mai daɗi ba. Duka wannan yana tunzura, yana daga abubuwan da suke jawowa su kuma mutane sai ka ga sun ɗauki makami sun fara irin wannan rigingimu, domin suna sauraro, sun san me ake yi, kuma suna sanin wanda ya gaya musu ga damuwansu.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Nuruddin Usaini Magaji, jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta Red Cross Society a nan Najeriya. Kuma shirin namu yana tattauna batun rashin tsaro musamman a wato Plateau ta Arewa, yankin ƙaramar hukumar Bokkos, da kuma a Plateau ta Tsakiya, yankin ƙaramar hukumar Bokkos da Mangu, sai kuma ɗan yankin ƙaramar hukumar ƙaramar yankin Plateau ta Arewa, inda ƙaramar hukumar Barkin Ladi ma ake samun wannan hatsaniya. Malam Nura, idan ka duba kamar gurare da aka fuskanci yanayi na tashin tashina kamar ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ƙaramar hukumar Jos ta Kudu da Bassa, mutane masu 'yan kasuwa, masu sana'a Da dama fargaba suke yi su ji an ce an sami ɗan hatsaniya ko da na wuni ɗaya ne, saboda kuma bayan da ake samu.
Haka. Haka.
Ƙaramar hukumar Mangu kuma guri ne, musamman Mangu da Bokkos, guri ne na 'yan kasuwa, na manoma, na hada-hada, wanda al'ummar gurin ana kallon ma a baya hada-hadarsu ta neman yau na nema na yau da kullum shi ya hana tashin hankali a gurin, saboda kowa yana da abin yi, kowa bai son abin da zai hana shi kasuwancinsa da sauransu. To al'umma na mamakin ya aka yi gurin nan ya sauya, kamar irin al'ummar gurin ba mutane masu neman kuɗi ba suka bari wannan abin ya yi tasiri a gurin. Sai wasu suna tunanin a'a, ba su san illar take tattare da rikicin ba ne, ko kuma menene ya janyo musu halin da suke ciki.
To, mutane sun sani, mutane sun san illar rikici domin suna gani, ko baka gani ba za ka gani a wasu jihohin, za ka gani a wasu garuruwa. Shi rikici an riga an sani in bayan an yi rikici ba a faɗa a ce ga wanda ya yi nasara, ga wanda bai yi nasara ba, winner and loser ba a yi. Kuma a garuruwan da abubuwa suka faru na rikice-rikice, in ka kalli garuruwan daga baya za ka ga cewa al'amura za su sauya. Duk wani baƙo zai tsoraci shiga cikin wannan garin, duk wani mai sana'a zai ji tsoron zuwa wannan garin, wanda zai yi tasiri wajen ci gaban gari da al'ummar da ke cikin wannan garin. To amma abin an ce kamar yadda na faɗa a abun nan ɗina, magana na na farko, na cewa akwai dalilai wanda yake suke sa mutane su tunzura su dole su yi irin wannan abun. Idan muka ɗauki dalilin talauci shi kanshi da yayi yawa a al'umma, ya yi katutu a al'umma, wanda al'umma ce ake ciki yanzu a hannu baka hannu ƙwarya. Akwai waɗanda suna ganin cewa su sabida ma suna jin yunwa ga iyali, duniyar ma ta tashi, rigimar ma ta zo, ko rigimar ne za ta sa su yi arziki, komai ma suna fata su yi. Haƙuri ya yi ƙaranci da muke faɗa da ilimi. Shi mai ilimi yana ƙoƙari kullum ya gani cewa ana cikin matsala, menene maganin matsalar, shi da kanshi wane irin taimakawa zai yi wajen a maganin matsala. Shi kuma mara ilimi shi yana ganin cewa a'a, ai masu kuɗi su ne suke jawo wa'innan damuwa. To in a ce maka ku al'ummarku ku ne kuka fi yawan manoma, kuka fi kayan gona, kuka fi arziki, to wa'incan fa wa'inda ba hakan suke ba za su gani cewa a'a, to ai wa'innan su ne suke jin daɗi suke abun nan, to mu ma fa bari mu tashi kawai duniyar ma ta ƙare ma, tunda dama ba daɗin muke ji ba. So akwai irin wa'innan yana tasiri sosai a zuciyar mutane wajen meye next za su yi, wanda za ki ga wa'innan abubuwan da suke jawo rikicin ba su da wani tasirin su jawo rigima. Abu ne faɗan maybe matashi da matashi, sai ka ga ya shiga duka gari, sai ka ga an samu an kashe mutum 200, 500 da sauransu. To ba wai matashi da matashin ne ya ja ba, dama abin yana faruwa akwai Eh, dama zuciyan a ƙulle take a cikin al'ummar.
Wato zuciyar a kulle take da.
Duk rikici ba rana ɗaya ake yi ba. Ba a wai haka kawai mutane su tashi su fara farma junansu, su fara kashe junansu ko su fara ƙona kayayyakinsu. A'a, in ka bibi tarihi za ka gani abin ya kai satittika, ya kai watanni. Dama irin abin da a turanci ake cewa tension is building. So akwai wa'innan damuwan a cikin zukatan mutane. To ana neman waye zai fara ɗan ƙyatta ashanar ne kawai. An riga an barbaza fetur da kananzir, so ana jiran waye zai ƙyatta. Idan wani ya zo ko aka yi ɗan hatsari na ɗan mashin, sai ka ga abin ya bi gari kawai kowa ya fara. Ai dama an kashe mu, an kashe mana namu, ga su nan suna kashe mu, shi kenan sai ka ga abu ya faru. So waƴannan abubuwa ne da idan duka aka tashi kuma aka sa hannu da yawa a ciki za a iya magance su. Amma fa ba ɓangare ɗaya ba. So mu daina cewa gwamnati, gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ba ko al'umma, a'a, sai an haɗu ne. Akwai gaɓoɓi da yawa da za su haɗu ne su yi maganin rikice-rikice da ake yi.
Fama da shi. Na'am, kamar yadda ka faɗa jami'an tsaro suna ƙoƙari, mu ma a koyaushe muna yabawa jami'an tsaro. Akwai jami'an tsaro na Operation Safe Haven suna nasu ƙoƙarin, ɓangaren su da civil 'yan sanda da civil defense, duka kowa suna nasu ƙoƙarin. Me yake faruwa a yankin na ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos da za ka ji wani lokaci wasu al'ummar sun keɓe suna kukan su ba sa son wa'innan jami'an, kamar sai su dinga ɗaura ana ɗaukar laifin kuma ana dawo da shi kan jami'an tsaro?
To, idan muka ɗauki jami'an tsaro dole ka kalli yanda suke aiki da yanayin da suke yi da yanayin da suka samu kansu.
In muka lura, ko da kai ne yanzu aka ce kana aikin jami'in tsaro a Najeriya, dole ka ga kana cikin wani tasku, kuma dole a tausaya musu. Jami'an tsaron nan ba wai daga ƙabila ɗaya suke ba, ba daga addini ɗaya suke ba. Mutane ne wanda sun fito daga kowace ƙabila, sun fito daga kowane addini, kowane yare, kowane gari ma haka suka haɗu suka yi. Ba wai sun yi kansu ba ne ba daga ɓangare ɗaya ba. Haka suka haɗu, haka aka kafa su suke yin aiki. To a cikin aikin akwai ƙalubale. A ƙalubalen da yake ciki akwai ƙalubalen da su ne suke jawo kansu, akwai kuma ƙalubalen da yanayi ne yake jawowa. A da za ka yi jami'in tsaro, da ba yaƙi a Najeriya ba komai, sai dai kai ta sa kayan tsaron, kayan soja ko na ɗan sanda, kai ta yin hoto kana yin abubuwa wanda babu wanda zai iya damuwa ma, ana ganin abun abun sha'awa. Yanzu fa idan ka karɓi jami'in tsaro, kai ma ka sani akwai rigingimu a Najeriya da dama da ana buƙatar jami'an tsaro su je su yi magani. To mu duba cewa su ma irin mutane ne irinmu, ba abin da ya raba su da mu. Mutane ne irinmu, kawai sun sa wani irin kaya ne ba irin namu ba, ko sun sa korayen kaya na soja ko kuma sun sa kaya baƙaƙe irin na 'yan sanda, shi ne kawai ya raba mu. Suna da iyali, suna da damuwoyinsu, suna da yanda suke rayuwansu. Yanzu sabida rigima da ta yi yawa ana iya ɗaukan mutum ya yi watanni a daji. Yana da mata, yana da 'ya'ya, sai dai ya waya fa ya ji ya yi magana da su. Kuma yana ga ku mutanen al'umman nan ku ya zo yake gadi. Shi a ganin shi, a tunanin shi, ku daina wannan rigiman mana, ko ya koma gida shi ma ya rayuwa irin taku ya yi. Wannan frustration ne, wato yana damun jami'an tsaron, wanda dole kai ma ka sani ba za ka same su a wurin aikinsu cikin sauƙi ba.
Jami'an.
Zai zauna sabida an ce wai ana rigima, sabida ana safarar makamai da sauransu, haka zai zauna. Duk zafin ranan nan da ake yi za ka nemi inuwa, amma shi zai zauna a rana. Duk ruwan saman da ake yi haka zai zauna, ruwa ya mai duka da kayan jikin shi da komai nashi. So wannan abubuwa ne da za ka ga za su sa shi dole psychologically zai shiga cikin fushi da kuma yanayin da yake ciki, shi ma ya riƙa tunani ai yana so ya gan shi a gidan shi, yana so ya ga iyalan shi, yana so ya ga 'ya'yan shi da sauransu, ya rayuwa mai daɗi. To ka ga in abu ya haɗo ka da shi, dole za ka ga zai yi shi cikin fushi da sauransu. Kuma idan muka kalli tsari kamar na hukumar soja, suna son bin doka. Su kansu suna bin dokansu, balantana kai civilian suna so ka bi dokansu. Ina yi bari na bari, haka suke so. To su ma kuma mutane sabida wayannan attacks ko kuma rigimar da yake faruwa a wurare, mutane na cikin jin haushi. Wani ya rasa 'yan uwan shi wanda yana ganin cewa waye ya jawo mai, jami'an tsaron nan ne, gwamnati ce ta jawo mishi, yana jin haushin kowa ma a duniya. Shi ma sai ya ga yauwa, kafin ma jami'an su zo aka kashe, amma shi sai ya gani cewa ai yana jin haushi kamar suna daga wayanda suka jawo mishi, wanda kuma ba haka ba ne, ba adalci ba ne wannan.
Wanda wataƙila kafin jami'an su zo aka kashe nashi ma.
Sai ka ga wai zai musu katsalandan a aiki, in sun ce a yi abu a bi doka zai iya ƙin bi, wanda su ma kuma suna iya yin amfani da jin haushin nan nasu, sai ka ga sun yi reacting wanda kuma zai triggering sai a samu matsala a wuri. Wayannan yana daga abubuwa da suke faruwa suke jawo wayannan irin rigimomin da ake yi na su jami'an tsaro da wayannan su ce ba su yarda da wayannan, wayannan ba su yarda da shi ba.
Da al'umma.
Amma idan al'umma tana zaune, akwai abin da aikin shi tsaro da aikin mu ƙungiyoyin agaji da muke ce mashi community engagement. Community engagement shine su mutanen da kake wa aikin fa su ne priority na farko. Dole su san me kake yi, dole su san me kake tsara musu haka. Jami'an tsaro bai yi kyau ba, dole in suka zo al'umma za su kafa checkpoint da muke cewa za su zauna da shugabannin al'umma domin su gaya musu cewa a za mu yi shingen tsaro a nan wurin. Kuna ganin da damuwa ko babu damuwa, domin a gane a yi yarjejeniya. Mutane za su taimaka muku wajen gano inda ya dace. In ba haka ba za su iya ce muku a nan bakin ƙofar kasuwa ne fa. Ranan kasuwa kar ku ga yau ba mutane. Ranar kasuwa akwai mutane da yawa suna bi ta nan, kuma za a iya samu a samu wani mara haƙuri ya zo kuma ya karya doka, kuma a samu matsala a cikin garin da sauransu. So duk dai yarjejeniya ce tsakanin su shugabannin al'umma da jami'an tsaro. Idan an fahimci juna an san abin da ake yi, to dole. Kuma dole yanda na faɗa mu yi haƙuri da su jami'an tsaron nan yanda suke suna da iyalai, suna da rayuwa, suna da me. Ba duka mutum ne mai zuciya ba zai je yana yin aiki wata al'umma da bai da alaƙa da ita. Kuma ya san harbi ake yi, kisan mutane ake, shi ma ya je a kashe shi.
Sabida kuma shi ma zai gani cewa yana da 'ya'ya, zai bar su marayu su yi rayuwa. To ka ga ba dole ya maka abin da kake so ba. Kai ne farkon security kanka, kai wadda kake a cikin al'umma. Farkon security ka kuma ba ka ɗauki makami ba. In ka ɗauki makami ma abin zai ƙara kwaɓewa ne. Wancan ya ɗau makami, kai ma ka siyi makami, gobe zai siyi wanda ya fi naka, jibi za ka siyi wanda ya fi nashi, kuma za a yi ta cycle of violence. Ka kashe shi ya kashe ka, ka kashe 'ya'yan shi ya kashe kayanka. A'a, akwai zama da ake yi. Duk al'ummomin nan da suke rigingimu akwai su a sauran jihohin da ba a rigingimu kuma suna zaune lafiya. Ai ga jihar Bauchi nan ana zaune lafiya, ga jihar Jigawa ana zaune lafiya, ga shi nan da sauransu, jihohin Kogi duka ba a irin wayannan rigingimun da ake yi. To ka gani cewa ba wai al'umma ce ko wata ƙabila ce ko wani abu ba, a'a, mutane ne za su yadda su zauna su yi kuma yarjejeniya na mutunta juna, na martaba juna, na kuma yadda da zaman lafiya. Duk wani jami'in tsaro da aka kawo ba zai kawo muku zaman lafiya ba. A turanci muna faɗa zai yi dai iya nashi ne wajen taimakawa.
Zai nashi ne
Amma dai peace building yana nufin cewa in ana son al'umman nan ta ƙarfafa zaman lafiya da zauna lafiya, al'ummar ita da kanta ne za ta yadda ta zauna ta kuma amince na zaman lafiya ɗin.
ta gina,
Amma in aka fara cewa wannan ba sa son wannan, wannan ba sa son wannan, to gaskiya rigima ba za ta ƙara yi ba, kuma za a ta ci gaba da samun irin wannan hargitsi da ake samu a ƙasar Najeriya.
ta gina shi. Na'am, Malam Nura, ka yi wani batu da ka ce shi rikici ba a yin shi rana ɗaya. Abu ne, wani ciwo ne haka, wani damuwa da take zukatan mutane. Masana irin masu ayyuka na gina wanzar da zaman lafiya sukan ce akwai alamomi da kuke kiransu sign a turanci. Ya za a yi a gane akwai alamar wannan damuwar a zukatan al'umma, irin ana zaune yanki ɗaya sai kuma wataƙila ƙabilu daban ko addinai daban? Wasu alamu ne za su nuna ma mutane, tunda a cikin al'umma in ana rikici za ka ga mafi yawa ba sa son rikici, musamman masu hankali, masu abin yi, ba sa so rikicin ya iso ne. Kuma idan suka san alamar, wasu za su iya ƙoƙarin magance ta. Wasu alamomi ne za su iya gane tabbatar wa mutane cewa fa akwai fa ɗan wani tabo ko wani rauni a zukata?
To, alamomi suna nan da yawa.
Na'am.
Abin da muke cewa sign ɗin nan, akwai a wani language ɗinmu na ma'aikata ana ce mashi smoke, wato hayaƙi. Hayaƙin rikici ya fara tashi. Na ɗaya, ita al'umma idan tana zaune abu ya faru, da zaran ka ga an fara yin rubuce-rubuce, rubutun social media da rubutu na su press release, in ka ga shugabanni sun fara cewa ba mu yadda da kaza da aka yi ba, to yana nuna maka tana yin magana, suna magana a madadin al'umma ne cewa ba mu yadda da a hana mu yin kaza ba, ko ba mu yadda da wane suna yin kaza ba. To suna aika saƙo ne na nuna cewa fa ba su yaddan ba kuma za su iya ɗaukan mataki a kai. Na biyu, hirarraki da ake a rediyo da gidan talabijin. In kana so ka san yanayin mutane, ka kamo gidajen rediyonsu da gidan talabijin ɗinsu. Sabida masu sharhi a kan al'amuran yau da kullum za ka ga za su faɗa. Kuma suna faɗan zuciyar mutane ne, tunda mutane ma za su kirawo a waya kuma ka ga suna ba da goyon baya da faɗar ra'ayinsu akan abin da yake faruwa.
Faɗan ra'ayoyinsu.
Za ka gane al'ummar da suke ciki. So idan ka ga cewa waɗannan masu faɗar ra'ayin suna yin shi a tunzire, suna tunzura mutane, suna sa mutane irin kar ku yadda a fito a kuma yi wayannan maganin wayannan matsalolin, duk haka ne. Na uku, idan kana tafiya a cikin motocin haya, a taxi ne, a bus ne duka, ko kuma a irin wajen abinci ko wajen mai shan shayi da sauransu da su kasuwa, duk abin da yake faruwa a cikin jiha, a kowace jiha ce, a kowane gari ne, a nan za ka same shi. In ka shiga taxi za ka ji hirar da za a yi na abin da yake faruwa yau da jiya da shekaran jiya ne. Haka in ka je kasuwa. So duka wayannan suna nuna wa mutane akwai lokacin za ka ga garin kusan rabin garin duka kowa a hasale yake, yana magana akan kaza, akan an hana mu yin kaza, akan an rusa mu yin kaza, akan gwamnati ba ta yi adalci akan kaza ba. To daga nan za ka fara gano cewa akwai damuwa kuma rikici zai iya ɓallewa a ko da yaushe.
Na'am. To kamar sauran ƙungiyoyi masu waƴannan ayyuka da ma gwamnati, shin ba sa ayyukan ne wajen fahimtar ko akwai wannan hayaƙin da ka ambata na rikici, musamman abin da ke faruwa a Mangu da Bokkos? Duk da ka ce abin ya fara misali a watan shida, watan 6 na bara wannan tsamari, amma rikicin ya fara tun ƙarshen 2022.
Bayan abin ya faru da ya lafa, shin ba a sanya ɓangaren gwamnati kenan? Ba ta sanya ko da wani ɗan kwamiti da zai dinga kula da irin wannan hayaƙin domin a gano don a ga cewa za a yi maganin wannan matsala ba ne?
To, in za mu yi wa gwamnati adalci, ai ba za mu ce ba su sa ba. Tun gwamnatocin baya da gwamnatocin da suke ciki, ni ina gaya mutane cewa babu fa shugaba da zai kawai tashi a duniya ya ce shi yana so a yi ta kashe mutane, ko yana so a yi ta farma mutane, ko yana so ya ga asara. Su ma mutane ne. Babu wani shugaba da zai samu kyakkyawan bacci matuƙan ya tashi a rediyo ko talabijin ya kunna sai ya ji wai an ce yau an kashe mutum 10 ko mutum 50 ko mutum 100, kuma ka ce wai shi haka yake so, me ribarsa a ciki? Duk fa masu yin rigiman nan akwai riban abin da suke so su yi. Akwai 'yan ta'adda da suke so su tsorata gwamnati, su nuna mata su ma suna da iko. Akwai masu yi domin su samu kuɗi ne su ma suke yin ta'addancin da sauransu. Akwai wa'inda rikicin ƙabila, ƙabila kaza tana so ta nuna ita ce tafi ƙarfi a wuri, so shi ne ita tafi dominating wancan. Duka bara a ce gwamnatoci sun kafa kwamitoci, kamar a jihar Plateau akwai Peace Building Agency ma gaba ɗaya sukutun hukuma ce aka yi ta dawo da zaman lafiya a jihar. Amma dai abin da za mu faɗa shi ne kar mu yi tsammanin akwai wani lokaci da wai rikicin ya ƙare gabaki ɗaya. Sai dai mu ce akwai waƴannan factors, abubuwan da suke jawo rigima, in sun ƙare shi ne rigiman zai ƙare.
To Allah ya sa su ƙare.
Misali na ce
Bari mu ɗan je masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Nuruddin Usaini Magaji, jami'in ba da agaji na hukumar Red Cross Society a nan Najeriya. Malam Nura, barkanmu da dawowa cikin shirin namu.
Barkanmu dai.
To masu kallon mu, ba ku manta ba, yau shirin namu dai yana tattauna ne kan batun halin rashin tsaro da ke faruwa musamman a Plateau ta Arewa, a Plateau ta Tsakiya, yankin ƙaramar hukumar Mangu da ƙaramar hukumar Bokkos. Sai kuma ɓangaren Plateau ta Arewa, yankin Barkin Ladi. Shirin namu kuma yana tattauna ne tare da shi Malam Nura, inda yake mana sharhi game da batutuwan da ke faruwa a gurin. Kuma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Nura na bayani game da ƙoƙarin da gwamnati take musamman a nan jihar Plateau, inda ya ce akwai hukuma mai zaman kanta ma ta Peace Building. Malam Nura, na katse ka kana jawabi game da yadda gwamnati take ƙoƙari, inda ka ce rikici fa kar a ɗauka ya tsaya ne har sai wa'innan wato abubuwan da suke haifarwa in ya zamto babu. Na'am.
Okay. Abin da muke faɗa shi ne ba wai rana ɗaya ko akwai wani tsari da wani gwamnati za ta yi ko jami'an tsaro da zai kawo fitina ta tsaya ba. Na yi magana misali yanayi, yanzu ɗumamar yanayin nan da muka faɗa, sai hanyoyin da ake samun ruwa a shayar da dabbobi, rafuka sun ƙafe. Sai kuma yawan al'umma, population ɗinta ya haɗu ya yi yawa da mutane suna buƙatan filayen noma fiye da da. Ka ga filayen da da ake kiwo ya koma filin noma.
Noma.
Sannan rafuka da da ake iya zuwa a bawa wannan dabbobin yanzu ya zama mai yiwuwa gidajen mutane ne, ko kuma ruwan ma ya zama na sha na mutane. To ka ga an sami conflict of interest. So a nan wurin in ba an samo solution to waƴannan abubuwan ba, ba zai yiwu ba. Ko ka yi peace building agency ko ma ka tura jami'an tsaro, duka ba zai yiwu ba. Matsalolin da suke damuwa na mutane dole a yi.
Tunda matsalolin kullum za su ci gaba ne.
Misali, yauwa, matsalolin za su ci gaba. Yanzu misali ana ƙamfan ruwa har abin ya zo ga mutane. Duk kusan jihohin Najeriya babu ruwa, wannan shekaran an samu ƙamfan ruwa da kowa yana neman ruwa a haka. Meye dalili? Dalilin shine matatan ruwan da aka yi a da an yi su na mutane kaɗan ne, yanzu kuma mutane sun yi yawa da dole a ƙara. So dole gwamnatoci su fara mai da hankali wajen kawo samar da ruwa da maɓuɓɓugar ruwa da zai taimaki yawan mutane na yawan wa'inda ake da shi yanzu.
Samar da wa'innan.
In ba haka ba dole gobe za ka samu water crisis.
Sosai a gurin ɗiban ruwan ma sai a fara.
Water crisis shine a wajen ruwan za a yi rigima. Shi kanshi ruwan kanshi da mutane suke zuwa nema, wataran za su iya hasala su tare hanya su fara kawo rikici a kai, ko kuma a fara zuwa unguwannin da suna samun ruwa wasu ba sa samu. Mutane su je a wurin su cika wurin kuma su yi rigima domin sai da ruwan ne za su rayu. To ka ga solution to wannan ba security ne zai zo ya hana wannan rigiman ba. Ba gwamnati ne misali za ta yi muku magana ku daina ba ko a'a. Dole sai an samo ruwa ne. In kowa ya samu ruwa, yauwa,
To gwamnati dai tana da rawan da za ta taka sosai a wannan ɓangaren.
yauwa, ƙwarai da gaske. So gwamnatoci dole su mai da hankali wajen maganin irin waƴannan abubuwan. Babu wani solution da za ka kawo ka ce wai rigingimun nan an gama yin su an daina yin su har abada, sai dai kawo wa'yannan maganin meye ya ja wannan rigima. Yanda na faɗa, kowace rigima akwai irin nata. Ba za ka ɗauko rigiman jihar Kaduna ka maka ta a jihar Plateau ba, ko rigiman jihar Borno ko Gombe sai ka zo ka sa ta, a'a. Kowace jiha tana da irin nata matsalan, gari zuwa gari ma meye ne ya jawo. Ai an samu rigima kwanan nan a ƙaramar hukumar Langtang ta Arewa da ƙaramar hukumar Mikang, wa'inda shi kuma za ka ga communal crisis ne, wato mutanen yanki da na wani yanki ne.
Mekan.
Ba wai bambancin addini ba ne ba ko ƙabilanci, a'a, mutanen a dalilin gona ne mutanen garin nan da garin, to ka ga gona.
Gona ne.
Da gonan ta yi yawa, daji ne, mutanen ba su da yawa. To yanzu mutane sun ƙara yawa, ka ga ana buƙatan gona.
Ta ce wannan yankinmu ne, kun shiga yankinmu, eh.
Kowane yanki suna cewa nasu ne, wa'incan su ma suna cewa nasu ne, domin an san mahimmancin abinci da mahimmancin noma. Kuma mu in muka lura a wannan shekaran abinci ya yi tsada sosai a ƙasar Najeriya sabida hauhawar farashin dala da sauransu. Wanda mutane da yawa sun gano cewa yanzu fa gwara su koma noma ɗin nan. Ka noma abincinka ka ajiye, amma in dai siya ne ba za su iya rayuwa cewa na siyan abincin ba, komai ya yi tsada. To dole irin waƴannan conflicts ɗin, wato rigingimu, za su riƙa tasowa a kwanan nan a wurare zuwa wurare. So abin ya fi ƙarfin zancen wai gwamnati ita kaɗai, a'a, abu ne na hannu da yawa da zai zo ya yi magani.
Na'am. Malam Nura, ka yi tabbatin ɗumamar yanayi wanda in Allah ya yarda zan so mu tattauna wannan batun wani lokaci daban tunda batu ne mai faɗi wanda kuma batu ne da ya shafi al'umma baki ɗaya. Za mu dawo kan batun wato illoli tunda kana shiga yankin kafin rikicin zuwa yanzu, wasu illoli ka gani wannan yankin ya haifar ma yankin wa'innan rikicin, kama ta ɓangaren ci gaban yankin, kasuwanci, ɓangaren ilimi, tattalin arziki da sauransu.
Yauwa, duk waƴannan fannoni da aka faɗa rigingimun da suke faruwa suna taɓa shi. Misali kasuwa, a da idan muka ga yanki kamar na ƙaramar hukumar Bokkos da sauransu, za mu ga mutane na zuwa tun daga nisan nesa domin su zo su siyi kayayyaki ko a siyi dankali da sauransu, kayan noma. Dankali ne, doya ne, a'a kayan marmari ne irin su shambo, irin su wake, duka ana zuwa siya. Mutane na tasowa tun daga jihar Lagos, daga jihar Anambra, daga jihar Sokoto, kai daga ƙasan waje ana zuwa siyan dankalin nan. Mutane su zo su wuce su saro kuma su je su yi kasuwancinsu, wa'inda wasu sun mayar da shi livelihood ɗinsu. Harkar rayuwarsu ne su zo wa'innan ƙaramar hukumar su sara su je su siyar, da shi suka yi aure, da shi suke arziki, da shi suke yin komai. To idan matuƙar suka ji cewa ai ana rigima a wannan yankin, ana iya kashe mutum, ana iya ji mai ciwo, ka ga ba za su ƙara zuwa ba. Kasuwan za ta mutu. Idan kasuwa ta mutu me yake nufi?
Duk wani manomi da yake yin noma ƙarshenta a kasuwan yake kawowa. In fa ya yi noman yana rabawa ne da akwai na ci, akwai kuma wanda za a siyar a siyi kayan noma na gaba, a siyi taki, a siyi su fatanya, sannan kuma da sauran al'amura na gida irin su kuɗin makaranta, buƙatun rayuwa a yi da shi.
Buƙatun rayuwa.
To waƴanda za su siyi kayan ba su zo ba sabida suna tsoron ana rigima. To ka ga kayan da ka noma a gonan ma za ka yi asaransu kenan tunda they are perishable, abu ne da yana iya lalacewa, kayan gwari kenan. To ka ga ba su zo ba, kai ma a nan ka yi asara. Idan ka yi asaran wannan noman, ka ga shekara mai zuwa ko kuma watanni 6 mai zuwa ba za ka iya noma abin da kake nomawa ba. To wannan kuɗinka da ya ragu na samu ɗin zai shafi rayuwanka ya mata tasiri. Ya za ka gudanar da rayuwanka daga garin gabaki ɗaya zai shafe su. So gaskiya rigingimun da ake yi suna wa mutane illa sosai sosai fiye da yadda mutum ya sani.
In ma wato kamar wanda ya samu daman yin noman kenan.
Yara to wanda ya samu daman yin noman kenan, ko sauran mutane ko sansanin 'yan gudun hijira da aka riƙa yi a makarantu kamar a ƙaramar hukumar Mangu. To ka ga in kun yi a makaranta, yara da suke zuwa makarantar ba su samu su je ba kenan. Ajinsu da suke ake koya musu karatu a nan kuma iyayensu suna zaune a ciki suna kwana suna yin bacci. Ka ga babu karatu. So ka ga wannan al'umman zai zama na cewa akwai wani generation ɗinta za su taso cikin talauci kenan domin ba su samu dama sun samu karatu mai kyau ba. So duka dai in dai wasu basa zuwa gari a yi kasuwa, babban abin da yake ɗaga gari kasuwa ne. Dole sai baƙi 'yan kasuwa, 'yan sari da kuma su kawo abun waje su ba su siyar su kawo arziki garin sannan su tafi da arziki, shine zai sa gari ya ta bunƙasa ya ta ci gaba. Matuƙar mutane na tsorata suna ƙin zuwa wuri, to wuri yana mutuwa ne kuma ba a samun ci gaba, kuma mutane suna shiga cikin wahala sosai. Tattalin arzikinsu yana kusan karyewa sabida babu abin da yake gudana yadda ya kamata.
Na'am, ka yi batun wato sansanin gudun hijira da yanda yara musamman batun karatunsu yake tsayawa. Sai na tuna lokacin da aka sami wato afkuwar wato disaster, ya zan kira shi, afkuwar bala'i a iftila'i a Morocco.
Bala'i.
Abin ya faru da kwana 2 an kakkafa sansanin gudun hijira, sai na ga a sansanin an yi ajujuwa haka temporary inda ake karantar da yara. Mu me yasa a nan cikin sansanin sai a yi sansanin gudun hijira a manta da batun ɓangaren ilimin yara?
To akwai rashin wayewa na mutane akan waƴannan al'amuran da sauransu na sani. A yanzu a haka ya kamata a ce mutane al'umma irin su jihohin Plateau, Kaduna, jihohin Benue ya kamata a ce yanzu ko sun fi kowa sanin ya ya kamata su taimaki waƴanda bala'in rikici ko wani bala'i ya shafe su. Dalili shine daɗewa da aka yi na shekaru abubuwa na faruwa, ya kamata a yi tsari. Tsari wani abu ne. Akwai ƙungiyoyin agaji na duniya kamar ita hukumar agaji mai kula da yara na ta duniya ta UNICEF tana zuwa tana yin irin waƴannan ajujuwa da ake samu ana koya wa yara karatu. To akwai kuma su Save the Children duka suna yi da sauransu. To kun san abin da ake cewa yanzu wai in dambu yawa baya jin mai. Rigingimun ne sun yi yawa.
Ya kamata wannan ya taɓa wani ma ya taɓa.
Ana yin wannan an yi wancan, ana yin wannan an yi. Mutane ya kamata su gane cewa taimako ɗin nan da ake yi, duk waƴannan ƙungiyoyin da suke zuwa ba fa huruminsu ne na dole sai sun yi ba. Suna yi ne kawai don su taimaka al'umma. To mu ma ya kamata mu tsari. In an yi gudun 'yan hijira, 'yan gudun hijira abin da ya kamata a yi abu na farko shine a ƙididdigar sanin su su nawa ne suke a cikin waƴannan wajen 'yan gudun hijira. Yawansu nawa ne. Yawa kuma ba a sa a yi layi ba a riƙa cewa ɗaya, biyu, uku, huɗu, a'a. Household by household, gida gida. Waƴannan ne iyalan malam wane, yana da mata yana da 'ya'ya. To ka ga in ka ba su abinci za su dafa iya su ya su sun san waƴannan abun. So dole ka ƙirga yawan gidaje da suke wurin ne da sauransu sabida mai tanadi da tsimi na me zai faru. Don haka a tsarin kuma shine sai a yi tunanin abubuwa da yawa. Ai ba ma zancen wajen karatu ba. A wajen 'yan gudun hijira akwai abubuwan tanadi da yawa da ya kamata a yi. Ina ne toilet ɗinsu, wajen bahaya ɗinsu da wurin wankansu. Ba za ka zo ka kawo mutum 2,000 ba a makaranta kuma makarantar da maybe mutum 500 ne, so wajen bahayanta da aka yi bai fi guda biyar ba. Idan ka kawo mutum dubu biyu, dubu biyar yauwa, Ka sa mutum 5,000 a cikin 'yan gudun hijira, to ka ga dole ka fara tunanin cewa a duk mutum 10 zuwa 20 suna amfani da bayan gida guda ɗaya.
Duk da ma ba a nan suke wanka ba ɗaliban ƙarshe. Bayi ɗaya,
Sai ka ƙirga kai times, sai ka cire abin da suke buƙata kenan. Sai ka kuma tunanin ruwa, yau ga mutum 5,000 a cikin wajen sansanin 'yan gudun hijira. So dole ka fara tunanin aƙalla kowa zai yi amfani da ruwa lita 5. A nan ana nufin ruwan shan shi da ruwan wankan shi. To in ka ƙirga sai ka ce lita 5 sau wannan 5,000 ɗin. To ka ga ka samu 25,000. To yana buƙatan kullum ana buƙatar ruwa lita 25,000. Sai kuma ka ɗauko ita mota mai ɗauko ruwa. Motar tankar ruwa tana ɗaukan lita kamar 10,000. To ka ga tunda kana buƙatan 20,000, to kana buƙatan me? Mota 2.5 na ruwa da kullum sai ta kawo nan wurin idan trucking kake. Idan kuma borehole kake, shi ma ka ga cewa zai iya ba da wannan lita
biyu, 25,000,
25,000 ɗin da sauransu. Wannan duk lissafi ne da masana da ya kamata a yi a gano cewa ya kamata 'yan gudun hijira a abun nan. Domin in baka kula da tsaftarsu ba, da ruwansu, da ba wurin bahayansu, da muhallinsu, da abincinsu, da wajen ba wa yaransu karatu. Duka waƴannan abubuwan in baka ƙididdiga a kai ba, to idan fa ana tafiya zuwa sati na biyu, na uku, wata ɗaya, sai a fara samun mai ɓarkewar cutar kwalara, amai da gudawa.
kwalara,
Sannan waƴannan yaran da baka ba ilimi ba za su zama nan gaba za su taso ba su da ilimi. Shi ne za ka ga an samu a cikinsu ana musu fyaɗe ko sun shiga shaye-shaye da sauransu domin ba sa makaranta yanzu, kuma ga bala'in da ya samu. Wani an kashe baban shi, an kashe 'yan gidansu, bayi da gata, bai da mai tsawatan mishi, kuma babu ilimi da ake ba shi, balantana ilimin ya ja ragaman akalar rayuwan shi, kaga zai yi abin da ya ga dama.
bai da gata kuma bai da wani galihu rayuwarsa.
Komai dai idan aka kauce mishi na tsarin taimakon 'yan gudun hijira zai iya sa waƴannan al'ummar su shiga cikin masifa a gabansu.
Na'am, masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Nuruddin Usaini Magaji. Shirin namu kuma yau yana tattauna batutuwan da suke da alaka da rikice-rikicen da ake samu a Plateau ta tsakiya, ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos, da kuma yankin Plateau ta Arewa, yankin ƙaramar hukumar Barikin Ladi. Illoli da dukkanin batutuwan da rikicin yake haifarwa. Malam Nura yana mana sharhi game da waɗannan batutuwa. Malam Nura, bayan rikici, musamman batun da ka faɗa na yaran da suke sansanin gudun hijira da matasa, wanda ka nuna idan suka rasa wasu abubuwa za a iya samun abu wato sakamako mara kyau ta ɓangaren rayuwarsu. Ya batun tunaninsu idan aka samu matsala a yankin guri, matasa da ƙananan yaya, yaya batun tunaninsu? Shin rikici yana da nasaba da lalata tunanin irin waɗannan yaran?
Ƙwarai da gaske. Yana daga babban abin da ake dubawa, a turance ana cewa psychological effects na war ko conflict, wato matsalan da take shafan mutane bayan an samu rikici da sauransu. Idan muka duba bayan abubuwan da suke faruwa na al'umma, na rigingimu da suke faruwa wanda ana samun ciwuka, ana samun rasa rai na 'yan uwa da abokan arziki, na rasa muhalli. Yanzu ka tuna a ce kana zaune a wuri, kana rayuwa da matarka da 'ya'yanka, sai ka wayi gari a cikin yaranka an kashe wasu. Na biyu, wannan muhallin naka da gidanka da kake zaune a ciki, sai ka samu cewa fa har abada ka rasa shi, an ƙona shi. Bari in kawo mana misali na kurkusa da ya faru. Ga wanda yake bibiyan labarurruka abin da yake faruwa, ka ɗauki ƙasar Sudan, ka ɗauki babban birnin ƙasar Sudan na Khartoum, ka san shi a da da yau yanda aka lalata garin, yanda aka ƙoƙƙona shi ya zama kufayi komai. Mutane fa sun gudu ɗin nan har abada ba za su dawo wannan ba. Kaga dole zai taɓa ƙwaƙwalwarsu, zai taɓa tunaninsu, zai taɓa yanda suke rayuwarsu. Mu tuna da garin Jos da wasu garuruwa a da, yanda aka taso ake zama lafiya, ake komai, ba ka iya nuna bambanci na addini ko wani ƙabila in ana bukukuwa da sauransu. Da kuma bayan rikici a waƴannan 'yan shekarun, za a ga cewa akwai wanda ya bar eriyan da yake har abada ya bar ta, kuma ba zai taɓa komawa ba sabida yanayin ba zai iya komawa ya ci gaba da rayuwa yanda ya saba ba.
Gashi kuma wataƙila ya fi jin daɗin can ɗin.
Wannan yawwa, to Rayuwan wannan wurin da ya saba, mai yiwuwa da ruwan da yake samu a wurin, da wutar da yake samu, da mutanen da yake al'umma shi, haka kawai abin ya kauce har abada. Tashin hankali ne ba kaɗan ba. Yana taɓa ƙwaƙwalwar mutane. Akwai wa'inda ma muke ce mishi post traumatic stress disorder, wato wani yanayi da yake sa mutum damuwan ma ta kai ƙoƙolin ƙoƙolin da tana taɓa hankalin shi, sai ya zama irin taɓo-taɓo haka da sauransu. Sai ya zamana cewa ya zauce ko a al'amuran alaƙan shi da shi da sauran mutane, ko kuma ka gani cewa abubuwan shi na rayuwan shi ma gabaki ɗaya ma ya zauce, ya zama masifaffe, ya zama bala'ayayye, ko kuma ya zamana cewa baya iya aiki yanda ya kamata, yanda yake da ƙwaƙwalwar ba ta da fikira irin da, sabida me? Ya riga ya fidda rai kuma da tsammani na wani na rayuwa. Ko akwai wa'inda za ka ga misali waƴannan attacks da suke faruwa na rigingimu da yake faruwa.
Wato hare-hare.
Idan fa mutum ya ga an kai hari, ana ta harbi, ana fa kashe mutane, ana ihu, ana kuka, ana gudu. Wannan awar da ya gani fa kullum ta duniya, idan wannan inda daddare ne, in dare ya zo to haka zai riƙa jin tsoro. Hankalin shi zai ke tashi, yana tunawa, yana tuna abu. Na biyu, iyaye. Duk abin da yake faruwa a Najeriya nan, ba uba mai 'ya'ya da zai kalli 'ya'yan shi ya ga kuma ga wasu 'ya'ya an je haka kawai yara an kashe su, an ƙona su, an wulaƙanta su. Kai ka kalli 'ya'yanka ka gani, kuma kana ganin waɗannan mutanen ba a gaya musu ranar ne abin zai faru ba. So dole mutane za su ke zai ke taɓa ƙwaƙwalwarsu. Ka ga wannan ba da ma rikicin bai faru kenan ba. So duk waɗannan abun lura ne da yana taɓa ƙwaƙwalwar mutane da yanda suke al'amuransu.
To wasu hanyoyi, Malam Nura, daga ƙarshe mutane za su bi domin a ƙoƙarta, tunda abu ne kamar yadda ka faɗa na ba gaba ɗaya ba, gwamnati, jami'an tsaro, kuwa wasu hanyoyi ta ɓangaren al'umma za a bi domin a ga cewa an ba da gudunmawa wajen dawo da zaman lafiya gurin?
Dole hanyoyin shine mutane su gane cewa a rayuwan ba yanda da take ba, zamani ya kawo ƙalubale da yawa. Zamanin nan ya kawo da cewa dole kowa ya yarda ya zauna da kowa lami lafiya, daga kowace ƙabila, daga kowane addini, kuma dole ne a yi ƙoƙari wajen samun ilimi. Ba za a bar yara ba babu ilimi ba, dole a tashi a yi. Sai dole a tashi a nemi na kai. Dole a riƙa magana da juna, a zauna a kan tebur, shine babban abin da zai yi magani. Misali, an ce ɗumamar yanayi, ɗumamar yanayin nan an ce in an shuka bishiya tana rage ɗumamar yanayi, to mutane su fara shuka bishiya. Shine kawai maganin wannan. So duka gaɓoɓin nan an tsaya an yi, babu wani ƙiyayya. Ka ce kai ba ka son ƙabila kaza ba za ta rayu, babu ran da za a tashi wata ƙabila ta shafe wata ƙabila ko wani addini ya shafe wani addini. Haka Allah ya so ya halicci mutane. Baka zaɓi kanka ka zamana cewa kai ɗan ƙabila kaza ko addini kaza. Inda Allah ya ga dama zai haife ka a cikin gida wanda suke a ƙasar Amurka suke, ko a ƙasar Saudiyya, ko kuma a ƙasar Rum, to ya za ka yi? Iyayen naka ma su fito a wani addini ko wani wuri da ko wani launin fata, kai ne ka zaɓo wa kanka ka haife ka a nan Najeriya a cikin addini kaza? So dole mutane su gane cewa rayuwa kowa ya nemi na kansa, kowa ya ilimi, kuma a zauna lafiya da juna.
Kuma da wayannan Allah ya yarda. Amma batun matasan gurin, ya kake ganin gobensu?
To, goben matasa tana da ƙalubale da yawa. Kuma ƙalubalenta ɗin nan wanda zai gyara mu iyaye ne. Iyaye ne za mu mai da hankali wajen gyara tarbiyyarsu. Ba su ilimi, ilimin nan na rayuwa, su sani cewa rayuwan fa Allah ya halicce mu daban-daban ne, kuma haka ya so, haka ya so mu rayu. A ba su ilimi, a ba su tarbiyya, shi kenan. Amma in ba haka ba, yanda suka taso yanzu, to akwai ƙalubale a gaba wanda ya fi na yanzu ma.
Musamman abin da suka fuskanta. To da fatan Allah ya ba mu ikon ba da duk gudunmawar da za mu bayar domin ganin an kawo ƙarshen tashin tashina.
Haka ne.
Godiya ta musamman, Malam Nura, da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Da fatan kuma al'ummar jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya za mu tashi haikan tsaye domin ganin cewa mun yi maganin duk matsalolin da suke haifar mana da rikici. Peace salam.
Unity.